بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير مما تشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
صلى الله عليه وسلم،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يو 3 7 رمضان، hijira ta 1447, daidai da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026. Muna cikin Suratul Ahqaf, kuma muna cikin bayani game da aya ta 13 zuwa aya ta 14. Muna cikin magana akan ƙarshen damuwa da kuma tsoro ga ɗan adam. Mun yi bayani na farko, yaushe ne yake zama ƙarshen damuwa? Yaushe ne yake zama ƙarshen damuwa da baƙin cikin ɗan adam? Bayani na farko, hujjoji sun tabbata daga Alƙur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ƙarshen damuwa ta ɗan adam da baƙin ciki yana kasancewa ne idan mutum ya shiga aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. To za ka ɗauka kamar wannan ne kaɗai, alhali kuma ba hakan ba ne. Abinda dalilai suka nuna mana, ba abu ɗaya ba ne yake zama dalili, wato lokacin ƙarewar damuwa da kuma baƙin ciki ga ɗan adam, ba wai sai an kai ga shiga aljanna ba. Tun daga duniya nan mutum yana iya ban kwana da baƙin ciki, mutum yana iya ban kwana da kuma damuwa, mutum yana iya ban kwana da duk wani tsoro daga nan duniya, ba ma sai an zo mutuwa ba, ba ma sai an tafi lahira ba. Waɗannan dalilai ne waɗanda aka samu daga Alƙur'ani, waɗanda suna da yawa, babu shakka. Ta yaya za a yi mutum ya rabu da tsoro, ya rabu da baƙin ciki, ya rabu da wato damuwa a nan duniya? To Allah ya ba mu amsa, kuma za mu karanta wasu ayoyi, dalilai daban-daban waɗanda suka inganta, waɗanda suka tabbata a cikin Alƙur'ani, kafin mu gawo ga hadisan manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Na ɗaya, lokacin da Allah Maɗaukaki zai saukar da Annabi Adam da Hawwa'u daga aljanna, wannan shine abu na farko da Allah ya ba mu labari akai a Suratul Baqara aya ta 38. Lokacin da Allah zai saukar da su, ya ba mu labari, ya ce, Qul nahbitu minha jami'an. Na'am, qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda. Allah ya ce mun gaya ma Annabi Adam da Hawwa'u, muka ce ku sauko daga ita aljanna gaba ɗayanku. Wannan yana Suratul Baqara. Ku sauko gaba ɗayanku daga gidan aljanna. Fa imma ya'tiyannakum minni huda. Idan har shiriya ta zo muku daga wajena, Allah ya ce faman tabi'a hudaya, Wanda ya bi shari'ata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro gare su kuma sannan ba sa bakin ciki. In ka lura wannan gurin, Allah bai alakanta wato tsira daga tsoro da bakin ciki din da aljanna ba. Allah ya alakanta samun tsira daga bakin ciki din da mene? Riko da shiriyar Allah. Qul nahbitu minha jami'an. Allah ya ce mun ce ku sauko daga aljanna gaba ɗayanku. Wanda suka sauko daga aljanna ba, Allah yake gaya musu fa imma ya'tiyannakum minni huda. Kaga abin da Allah ya faɗa, in dai shari'a ta zo muku, faman tabi'a hudaya, wanda ya bi shari'a ta, kaga ba a yi magana aljanna ba, sai aka ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan babu tsoro gare su sannan kuma ba sa bakin ciki. Wannan suratul baqara kenan. Akwai ayar da take kama da wannan a suratul Taha, aya ta 123. Anan kuma abin da Allah ya ce qala habita jami'an, in qala habita minha jami'an. Kaga a suratul baqara uhbitu minha, amma a suratul Taha qala habita minha, ku sauko ku biyu. Idan aka ce su sauko su biyu, kaga daga annabi Adam sai Hawwa. Uhbitu minha jami'an ba'dukum li ba'din aduwwun, sashin ku suna zama makiya ga sashi. In ka lura da wannan ayar ma abin da Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shari'a ta zo muku daga wajena, famanittaba'a hudaya, wanda ya bi shari'a ta, fala yadillu, ba zai bata ba, wala yashqa, kuma ba zai wahala ba, ba zai bata ba, ba zai wahala ba. Kaga wannan yana daga ma'anar fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Littafin Adwa'ul Bayan, tafsirin Adwa'ul Bayan, Muhammad al-Amin Shankiti ya ce akwai malaman da suke ta ƙoƙarin su bambanta dalilai da suka sa aka samu kalma ta jam'u a suratul Baqara, amma a suratul Taha aka samu kalma ta at-tasniya. A suratul Baqara qul nahbitu minha jami'an, ku sauko, ku sauko, amma a suratul Taha fa qala ihbita minha jami'an, ku sauko ku biyu. Me ya bambanta su? To zaka riƙa gani wasu malaman tafsiri suna cewa ai saboda akwai Iblis a ciki. A'a, babu maganar Iblis. Ai abin da Allah ya faɗa, imma ya'tiyannakum minni hudan, kaga wannan magana ce ga 'yan adam ba ga Iblis ba ne. Don haka babu Iblis a cikin wannan jam'u na saukarwa daga aljanna. Ana magana ne da annabi Adam, domin cewar Allah imma ya'tiyannakum minni, kaga ana magana da jama'a ne, alhali kuma a lokacin mutum biyu ne, daga annabi Adam sai Hawwa'u, saboda Allah ya sani a jikin annabi Adam da Hawwa'u akwai zuriyarsa. To shine yasa Allah ya kawo kalmar jam'u. Wannan yana ta bayanin Muhammadu Lamini Shankiti, ya ce inna tasiyata bi itibari Adama wa Hawwa faqat, wa bil jam'i wal jam'a bi itibarihima ma'a zurriyatihima. A suratul Baqara da aka ce uhbitu minha jami'an, ya shafi annabi Adam da Hawwa'u da zuriyar gaba ɗaya. Abdullahi bin Abbas yake cewa tabammana Allahu liman qara bakin ciki. Allah ya ba mu amsa wanda ya riko da shiriyarsa. Fa duk wanda ya riko da shiriyar Allah, to Allah yana raba shi da tsoro a duniya, kuma Allah yana raba shi bakin ciki da dana sani. Waɗannan abubuwa duka Allah yana raba mutum da shi. In ka dubi tafsirin Taysirul Karim Rahman fi tafsir kalam Rabb Mannan na al-Imam Sa'di game da waccan aya ta 123 ta suratu Taha, ya ce in ka duba abubuwan da Allah ya ƙirga, ya sanya sharadi akai nafiyul khawfi wal huzni. Na farko, Allah ya kawar da samuwar tsoro da samuwar bakin ciki. Ya kawar da samuwar tsoro da samuwar bakin ciki ga wanda ya riƙe shiryarsa. Na qad madha, Abu mara kyau wanda ya wuce ka, ahdasal huzna, in ka tuna shi sai ranka ya ɓaci. Wa in kana muntaziran, idan kuma wani abu kake jiran ka samu, ahdasal khawfa, shi wannan kuma shi ɗin nan ba zai same su ba. Allah ya faɗi wannan ƙarara. Wa idan tafaya, to tunda Allah ya ce abubuwa guda biyu ba za su samu ba, da tsoro da baƙin ciki ba za su samu ga wanda ya bi shiriyarsa ba. To me yake nunawa? Duk mutumin da ya bi shiriyar Allah, idan tafaya hasala didduhuma, akasin tsoro da kuma wahala, fala yadillu wala yashqa. Ad-dalal wa shaqa'u amman taba'a hudahu nafahuma. Allah ya ce ba zai yiwu ga wanda ya bi shiriyarsa wato bata da wahala su same shi ba, da bata da wahala da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniya. Rashin aiki da Alkur'ani shi ke sa mutane su shiga tsoro da kuma tashin hankali. Ba a nan kaɗai ne Allah ya tabbatar mana da hakan ba. Suratu Yunusa aya ta 62. Mai Allah maɗaukaki ya ce, ala inna awliya Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah ya ce to a nan suratu Yunusa aya ta 62 ya ce ku sani inna awliya Allah, waliyan Allah, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Kaga Allah bai ce a gidan aljanna ba, yana magana ne akan kaga Allah yana tabbatarwa a nan duniyan ne. Daga nan duniya waliyan Allah babu tsoro gare su sannan ba sa shiga bakin ciki. To zaka ce su waye waliyan Allah? Sai Allah ya ba da amsa ya ce alladina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani kuma sun kasance suna kiyaye dokokin Allah. Kaga Allah ya tabbatar mana a suratul Baqara, famanittaba'a hudaya, wanda ya bi shari'ata. Nan kuma Allah yana bayyana mana waliyansa, sai ce su waye? Alladina amanu wa kanu yattaqun. Kaga dai wancan ma'ana ce, waɗanda suka yi imani da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, suna kiyaye dokokin Allah. To me za su samu? Nan ma sai Allah ya bayyana mana lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Suna da albishir a rayuwar duniya, haka kuma suna da albishir a rayuwar lahira. Kuma sai Allah ya ce la tabdila li kalimatillah, babu canji game da maganar Allah. Allah ya riga ya tabbatar wannan babu makawa, babu makawa. Duk wanda ya tabbata waliyin Allah ne yana da wannan albishir din a rayuwarsa ta duniya, haka nan kuma yana da albishir na tsira a rayuwarsa ta lahira. Allah ba zai canza ba. Shine sai ya ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Allah ka samu cin masa. To kaga nan mun samu hujja ta biyu wanda take nuna daga nan duniya mutum yana iya rabuwa da bakin ciki, mutum yana iya rabuwa da tsoro, wanda Allah da kansa ya faɗa. Ta ya za a yi mutum ya rabu da bakin ciki, ya rabu da tsoro? Sai Allah ya ce kazan cikin waliyansa. Suwaye waliyan? Allah ya faɗa mana allazina amanu wa kanu yattaquna, waɗanda suka yi imani kuma suna kiyaye Allah. Saboda haka in ka dubi tafsirin al-Imam tabari Jami'ul Bayan game da wannan ayar wanda mun yi magana a baya, al-Imam Tabari ya ce as-sawabu min al-qawli fi dhalika an yuqal. Idan aka ce waye waliyin Allah, al-Imam Tabari malamin tafsiri ya ce to gaskiyar magana game da waliyi huwa man kana bi siffati allati wasafahu Allah biha. Da za a tambaye ka waye waliyin Allah, sai ka ba da amsar da Allah ya bayar, allazina amanu wa kanu yattaqu, waɗanda suka yi imani kuma sun zama masu waliyin Allah. Al-imanu wa taqwa, ka yi imani ka kiyaye Allah. Saboda ka duk mutumin da yake so ya zama waliyin Allah, Allah ya faɗa mana wannan magana ba a ɓoye take ba. In kana son zama waliyin Allah, ya tahalla bi hataini sifataini, Waɗannan siffofi guda biyu ka yi ƙoƙari su tabbata a tare da kai, allazina amanu wa kanu yattaqun. Al-imanu wa taqwa. Al-imanu, duk abin da annabi ya faɗa ka ce ka yarda, duk abin da Allah ya faɗa ka gaskanta, wanda ya shafi imani. Idan aka ce attaqwa fa, duk abin da aka ce ka bari to ka bar shi. Idan aka ce wannan abin ba shi da kyau, ko dai a cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah, to wannan abin sai ka bar shi. Kaga gaskanta Allah da manzo shine ta sashin imani, bin umarnin Allah da manzo shine attaqwa. To waɗannan abubuwa guda biyun aqidar Ahlus sunna kenan. Bi qadari ta'atika yuqaddaru wilayatuka, gwargwadon rabo da ka samu na abu biyu ɗin nan, gwargwadon ƙarfin walittakanka. Wato kana zama waliyi don waliyan Allah darajar su ba ɗaya ba ne. Babu shakka waliyan Allah darajar su ba ɗaya ba ne. Saboda me? Kamar yadda Allah ya faɗa, allazina amanu wa kanu yattaqun, da imanin da kiyaye Allah ba daidai muke ba. Wani ya fi ka yawan imani, wani ya fi ka kiyaye Allah. To wanda ya fi ka imani, ya fi ka kiyaye Allah, dole ne ya fi ka kusantar Allah. Saboda haka darajar walittakansa ta fi naka. Wannan matsayi kenan na Ahlus sunna. Zaka gani a littafin Ibn Taymiyyah wanda ake kira Kitabul Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Don haka wasu musulmai, ba'dul muslimin a'zamu wilayatan min ba'd. Wani musulmin walittakansa ta fi yawa akan na wani musulmi. Kuma zaka gani a Sharhul Aqidatu Tahawiyya, yana juz'i na 2, shafi na 506, yana cewa a littafin yana bayanin aqidar Ahlus sunna, wal mu'minuna kulluhum awliya'ur rahmani, muminai gaba ɗayansu waliyan Allah ne, wa akramuhum indallahi atwa'uhum, wa yafi daraja cikin waliyan shine wanda yafi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa atba'uhum bil qur'ani, wa atba'uhum lil qur'ani, wanda yafi yawan biyayya ga umarnin Allah a cikin alqur'ani, to walitakansa ta fi ƙarfi akan wanda nashi kuma biyayyar bata kai haka ba. So kaga mun samu hujjoji guda biyu waɗanda suke nuna mutum yana iya rabuwa da tsoro daga nan duniya, yana iya rabuwa da baƙin ciki daga wannan duniya ta wace hanya? Allah da kansa ya faɗa mana wancan bayani wanda ya zo a Suratul Baqara, wanda ya bi shari'a ta, inji Allah subhanahu wa ta'ala, qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da ranar da Allah ya saukar da annabi Adam, abin da ya gaya ma duk duniya, duk ɗan Adam, abin da Allah ya gaya masa kenan. Shi yasa aka ce uhbitu, saboda maganar Allah ya yi ta ne da annabi Adam da Hawwa'u da zuriyar annabi Adam gaba ɗayansu. Allah ya ce ku sauko duniya, in shiriya ta zo muku daga wajena, faman tabi'a hudaya, wanda ya bi shiriya ta, sai Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan babu tsoro gare su ko ba sa bakin ciki. Kaga a rayuwar duniya kenan. Kuma a nan Suratu Yunusa muka samu hujja ta biyu da Allah yake gwada cewar mutumin da ya iya bin shiriyarsa ɗin nan shine mutumin da ya imani, yake kiyaye dokokin Allah. To waɗannan su ne Allah da kansa ya kira su auliya'ullahi, waliyan Allah. Me yake nuna maka? Waliyan Allah ba sa tsoro, waliyan Allah ba sa bakin ciki. Wannan babu shakka. Waliyin Allah baya tsoro, waliyin Allah baya bakin ciki. Wa ya faɗa? Allah dai da kansa. Inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu tsoro ga waliyai kuma babu bakin ciki gare su. Allah ka samu na cikin su. Ko za ka iya kawo mana aya ta 4, Suratul An'am, man aya ta 48? Nan kuma nan ma hujja ce da take nuna mana daga duniya ake samun wannan tsaro, ake samun kuɓuta daga fargaba da tashin hankali da kuma bakin ciki da tsoro tun daga duniya.
Nan Allah yana magana har yanzu, ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Faman amana. To kaga wannan yana suratul An'am aya ta 48, suratul An'am. Idan ka dubi wannan ayar zaka ga Allah yana magana akan ƙarshen bakin ciki da damuwa, kuma Allah bai alakanta shi da aljanna ba. Abin da ya ce, wa ma nursilul mursalina, ba ma aiko manzanni illa mubashirina, face dan su zama masu albishir, wa munzirina, ko masu gargaɗi. Kaga kenan dukkan wani annabin da Allah ya aiko aikinsa abu biyu ne. Babu wani aikinsa face yayi gargaɗi saboda akwai wuta. Yayi gargaɗi ga mutane idan mutum bai bi Allah ba a lahira mako masa wuta ne. Sannan yayi albishir ga waɗanda suka yi biyayya ga Allah cewar za su samu aljanna. To sai Allah ya ce, faman amana, wanda ya yi imani, wa aslahal amala, ya gyara aikinsa. Kaga Allah bai ce sai an je lahira ba ko? Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Kaga nan ma mun samu wata hujja da take nuna Allah yana kawar da samuwar tsoro daga wasu mutane a nan duniyar, ba ma sai an je lahira ba. Allah abin da ya faɗa ya aiko manzanni saboda abu biyu, albishir, gargaɗi. Faman amana wa aslaha, duk wanda ya yi imani kuma ya gyara aikinsa. Yanzu in ka koma bayanin da yake game da waliyan Allah, sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Yattaquna shine kiyaye Allah. Kaga yana daidai da abin da Allah ya ce faman amana wa aslaha, wanda ya imani kuma yake gyara aikinsa, sai ce fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yazanuna, kuma ba sa bakin ciki. Wannan suratul an'am kenan. To malam, a suratul a'raf, suratul a'raf, ka san nan ma Allah ya yi magana da ‘yan adam gaba ɗaya. Aya ta 35 yake cewa ya bani adama imma ya atiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum. Ko kana tuna shi?
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي
Haka ne.
فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Masha Allah, kaga suratul a'raf nan ma mun sake samun wata hujja, wannan ta biyar kenan daga Alqur'ani, wanda ita ce aya ta 35. Ya bani adama, Allah ya ce ya ku ‘yan adam, imma ya atiyannakum rusulun minkum, imma aka samu wasu manzanni sun zo daga cikinku, ya kusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina. Kaga wannan ya kama da abin da ya faɗa a suratul an'ami, wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Idan manzanni suka zo suna karanta. A suratu Yunusa, alladhina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani suna kiyaye Allah. Kaga duk waɗannan Allah yana tabbatar mana ashe dalilin da ke sa mu samu tsira daga tsoro da bakin ciki a nan duniya, wallahi daga ayyukanmu ne. Allah ya faɗa. Kaga an samu dalilai har guda biyar, kuma wallahi ba su kaɗai ba kenan. Misali, gaba ɗayansu waɗanda suke alakanta addinin su gare shi, Yahudawa suna cewa addininsu daga wurin Allah ne, Nasara su ma suna faɗa, as-sabi'una haka, musulmai haka. Kowannen su yana cewa addininsa asali daga wurin Allah ne. Shine sai Allah ya ce innal ladina amanu, aka fara da musulmai waɗanda suka yi imani, wallazina billahi wal yawmil akhir. In dai mutum ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, Wa amila salihan, kuma yayi aikin ƙwarai, ba ma a lahira ba. Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga wannan a duniya ne. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ya khawfun alaihim wala hum yahzanun. Amma wannan ta suratul ma'ida babu alaka da aljanna. Allah yana magana ne akan duniya kanta. Saboda haka in ka dubi ƙarshen wannan aya, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, ba a ce falahu ajruhu ba, ba a ce falahum ajruhum kamar waccan aya ta suratul baqara ba. Da Allah ya ce man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, sai Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Amma wancan ta suratul baqara ita an alakanta ta da aljanna, shi yasa Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To wannan ya nuna cewar waliyan Allah su ne waɗanda Allah ya kawar da tsoro ga rayuwarsu a duniya da kuma bakin ciki. Allah ka samu na cikinsu. Ta yaya mutum zai rabu da waɗannan abubuwa guda biyu? Ya za a yi ka rabu da tsoro, ya za a yi ka rabu da bakin ciki da damuwa? To sai Allah ya ƙirga mana abubuwan da za a yi. Da zaran ka yi su, to babu shakka za ka rabu da tsoro, za ka rabu da tashin hankali da fargaba, kuma ba wani abu ba ne illa waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukaki ya ƙirga su. Faman amana wa aslaha, alladhina amanu wa kanu yattaqun, faman ittaqa wa aslaha, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila saliha. Kaji abubuwan da Allah yake ta kirgawa. Saboda haka in ka ɗauke su gaba ɗaya suna ɗaukan ma'anar alhuda. Don haka yasa Allah ya dunkula wannan kalma a lokacin saukar da annabi Adam da Hawwa'u. Faman tabi'a hudaya, kaga a dunkule idan aka ce mutum ya yi imani, ya gyara aikinsa, yana kiyaye Allah, ai ana nufin ya bi shiriyar Allah. Shine sai Allah ya dunkula maganar akan cewa in mutum ya bi shiriyarsa, to wannan mutum yana ban kwana da tsoro da kuma wato tashin hankali. Ya tahaqqaqu zalika. Saboda haka yasa babu wanda ya kai waliyin Allah haƙuri, babu wanda ya kai shi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ta hadisai da yawa mutane ba su gane ba. Misali, akwai hadisin Suhaibu bin Sinan ar-Rumi, hadisin nan yana Sahihu Muslim, ana yawan karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min, shi mumini, kullu ma fihi khairun, duk wani abin da ke tare da shi alkhairi ne. Annabi ya ce wa laysa zaka li ahadin illa lil mu'min, sai dai babu wanda ke samun wannan sai mumini. Wato abin da annabi ya faɗi yake nufi, ba za ka cimma wannan ba sai ka tabbata mai imani. Kaga kenan aiki ne mai wahala, dole ne ka kiyaye waɗannan dokokin. Sai manzon Allah ya faɗa mana rayuwar mumini. In asabahu sarra'u, kar ka ɗauka wai musiba ba za ta same shi ba, musiba za ta samu mumini. Amma ga yadda rayuwar mumini take. Manzon Allah ya ce idan abu mai kyau ya samu mumini, sarra'u shine abu mai faranta rai, saboda ya yarda wannan cutar daga wurin Allah ne. Falahu ajrun, nan ma sai a rubuta mishi lada. Kaga kenan da samu da rashi ga mumini sun zama ɗaya. Da samu da rashi ga mumini sun zama daidai, saboda a halin samu mutum ya riko da addini, amma da musiba ta same shi, wallahi sai ka rena hankalinsa. Da musiba ta same shi sai ka nemi hankalinsa ka rasa, ka je yana faɗin kalmomi waɗanda na kafurci da kuma shirka, bai koda mu ba. Kaga ya gwada maka me? Bai cimma wannan martaba ta mumini ba. Shi yasa annabi mu'min, abin mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairun, lalle al'amarin mumini gaba ɗayansa alkhairi ne. Wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. To sai annabi ya ce babu wanda ke samun haka sai dai mumini.
Manzon Allah sai ya bayyana sallallahu alaihi wasallam, in asabahu sarra'u shakara, in daɗi ya samu mumini sai ya yi ma Allah godiya, fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi gare shi. Wa in asabathu darra'u sabara, idan cuta ce ta samu mumini sai ya yi haƙuri, fa kana khairan lahu, hakan sai zama alkhairi gare shi. Saboda haka wato shi mumini kullum a cikin nutsuwa yake. Idan wani al'amarin tashin hankali ya zo, nashi hankalin bai tashi, yana cikin nutsuwa. Saboda haka idan daɗi ne ya zo, saboda tsabar murna ba zai kafurce ma Allah ba. Ai in ka lura, akwai musulmin da in daɗi ne ya same shi, to nuna farin ciki da yake ma Allah ta kafurci. E, shi ba zai nuna ya ji daɗi ba sai ta hanyar sabon Allah. Saboda haka kar ka yi mamaki idan wata ni'ima ta samu wani, ya ce ya buɗe gidan giya, ya ce to wannan kuma yau duk abin da kowa ya za a biya. Ba a rasa musulmai na banza waɗanda haka na faruwa da su, wanda in daɗi ne ya same shi ba zai tuna Allah ba. To amma abin da manzon Allah ya faɗa, shi mumini in daɗi ya same shi Allah ne, in wahala ta same shi Allah ne. Saboda haka annabi yake cewa shi mumini al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. Wallahi mutumin da ya cimma wannan martaba, ga ta nan da sauƙin bayani, amma ɗabbaƙa ta yana da wuyan gaske. Ba za ka gane ba sai tashin hankali ya zo, ka dubi idanun mutane ka nemi hankulansu ka rasa. In tashin hankali ya zo, to wallahi imani ɓacewa yake, sai mai babban rabo canza ka ba, wahala kuma ba za ta canza ka ba, kana nan akan imani, to ba shakka kana cikin waliyan Allah. In ka dubi bayanin Ibn Hajar da ya ce dakhaltu ala nabiyyi, na shigo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da annabi yake jinyar ajali, wannan jinyar da manzon Allah bai tashi ba. Kaga sahabbai suna samun zuwa suna gaida shi, domin abin da Abu Sa'id al-Khudri yake ne, ya taba jikin annabi, fawajadtu harrahu bayna yadayya fawqa al-lihafi, ya ce wallahi sai na ji zafin ya taso saman bargon. Wato yana cewa da ya ɗora hannunsa akan bargon, ɗora hannun ke da wuya sai ji hannunsa na zafi, wato kamar ka kara hannunka ne kusa da wuta, kaga wuta tana zafi, zaka ji hucin yana taɓa ma hannunka. To abin da ya faru da shi kenan. Ya ce fawajattu harrahu bayna yadayya fawqa lihafi, sai na ji zafin da yake fitowa daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana haurowa saman mayafin, zafin yayi tsanani. Yace zafin yayi tsanani saboda saman mayafin da manzon Allah ya lulluɓa da shi. To da na ji haka sai na ce ya Rasulullah, ma ashaddaha alaika. Ya ce ya Rasulallah, alamar wannan tana daga cikin cutar da ta fi tsanani gare ka a rayuwarka. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rashin lafiya, kala sai manzon Allah ya ce ajal, gaskiya ne. Kaga annabi ya gaskanta abin da Abu Sa'id al-Khudri ya aikata da kuma abin da ya faɗa. Inda a ce akwai gyara, wallahi nan take annabi zai masa wasiya, saboda mai ka hangi alamar ajali ya zo gare shi. Don haka akwai hikimar da ta sa Abu Sa'id al-Khudri ya taba jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma da ya faɗi wannan magana, sai manzon Allah ya ce inna kadhalika, ay mu nuna cewa muminai daraja su ba ɗaya bace a wurin Allah. Ai kaga hatta ta wajen jinya, jinyar annabawa daban take da na mabiyansu. Shine sai na ce ya Rasulullah, ayyun nasi ashaddu bala'an, wai shin daga cikin mutane waye bala'insa ya fi tsanani yafi na yanzu? Saboda manzon Allah ya ce hatta ma yajidu ahaduhum illa al-iba'a, sai an kai ga ɗan adam ba shi da wani abu face ƙaramin riga, ba shi da wani abu face kamar falmara, yuj'alu laha habiba, ya ƙoƙarin rufe hatta ga sahabban manzon Allah. In ban manta ba, akwai wani mutum da wata mata ta zo ga annabi take cewa ya Rasulullah, in kana da buƙata ina son na baka kyautar kaina. Manzon Allah bai da ya aure ta ba.
Wani mutum ya tashi ya ce, ya Rasulullah, in baka da buƙata ne ta zama ajalin mutum, za ka yi ta mamaki, kuma wallahi gaskiya ne. Wannan ya inganta daga bakin manzon Allah. Har ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka tafi aikin hajji, ai dalilin da yasa aka samu sauƙi kenan na alfidiya, saboda wani daga cikin sahabban manzon Allah, ƙwarƙwatan da ke kansa saboda yawansu har zubowa suke a jikin shi, yanda ka san kiyashi ƙwari ne a kansa. Da aka zo da shi gaban manzon Allah, Annabi ya ce, ni ban yi tsammanin musiba ka ta kai haka ba. Sai manzon Allah ya ba shi dama ya yi aski saboda dai ya samu tsira daga wannan. Yanzu idan ya shiga walwala. Akwai riwayar kuma da Annabi yake cewa ya farahu bil ata'i. Wannan riwaya ta al-Imam Ibn Majah. Kamar yanda ka san a zamanin yau, idan ka ba mutum kyauta, yaya zaka ga fuskarsa? Za ga fuskarsa yana farin ciki, yana jin daɗi, ranar ta yi fari, ta zama fara gare shi. To a zamanin da idan musiba ta auka, babu tsoro gare shi, baya bakin ciki. Abin da ke sa mutane su yi bakin ciki, za ka samu baya sa shi shi ya yi bakin ciki. Abin da ke sa mutane su shiga takaici, su samu damuwa, za ka ga mumini wannan bai dame shi ba. To wannan kuma kamar yadda muka ji ne, ya ta'allaka ne da yawan imaninka, gwargwadon imaninka, gwargwadon jarabawar da Allah zai maka. Babu shakka, domin yawan imaninka shi ke tabbatar da yawan jarabawar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka. Wannan ya zo ta hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, kamar wancan riwaya da muka karanta ta Abu Sa'id al-Khudri, zaka gani a Sahihul Adab al-Mufrad hadisin 395, kuma yana Sahihu Ibn Majah hadisin 3266, hadisin yana Silsilatu Sahiha hadisin 144. Ba shakka wannan magana ta inganta daga bakin manzon Allah. Annabi ya faɗa kafin ya bar duniya, wannan rashin lafiya da ya yi a lokacin da Abu Sa'id al-Khudri ya shigo gare shi. To akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda shi ma ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayyun nasi ashaddu bala'an, kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya tambaye shi, daga cikin mutane waye bala'insa ya fi tsanani? Qala, sai manzo Allah ya ce, al'anbiya, su ne annabawa, thumma al-amsalu fal amsalu, sai wanda ya fi kamanta riko da addini, sai wanda kuma yake bin bayansa ta wajen riko da addini. Kaga kenan gwargwadon riƙon ka da addini, gwargwadon bala'in da zai sauko maka, gwargwadon jarabawar da Allah zai maka. Sai manzon Allah ya ce, yubtalal abdu, warka kaci, to kar ka ɗauka za a bari, sai a dawo ta gefen addininka, sai a dawo ta gefen iyalanka, sai a dawo ta wajen sana'arka, sai a dawo ta makwabta, sai a dawo ta ‘ya'yanka. Haka Allah zai yi ta maka jarabawa. Musiba tana aukawa musulmai a ƙasashensu, a biranensu, a ƙauyukansu. Me yasa? Saboda ya zama kafara ga rayuwarsu. Wannan musibar ni'ima ce da za ta tabbata a ranar tashin kiyama ga masu imani. Abinda Ibn al-Jawzi yake faɗa, ya ce, to kaga wannan hadisin, kullama qawiyatil ma'rifatu bil mubtala hana alaihi bala'u. Duk sa'ilin da kai da Allah ya sa maka bala'i, ka san da cewar akwai Allah, to wannan bala'in yana zuwa da sauƙi. Saboda mumini ya yarda cewa babu wani bala'in da zai auku face Allah ne ya tsara shi. Komai yana da ƙaddaran Allah. To tunanin duk wani abin da ya same ka daga wajen Allah ne, to yana sassauta maka damuwa, sai ka ji kamar ma babu wata musiba a tare da kai. To nan ya zama mutane suke da matakai. Na ɗaya, minhum man yanzuru ila ajril bala'i. Idan musibar ta zo, me ke sa mumin a duniya, alkhairi ko sharri, tsarin Allah ne. Saboda haka wannan tunani na cewar Allah shi ya kaddara, to sai ka ji gaba ɗaya ma baka da damuwa. Ai wanda ya halicce ka shi ya kaddara abin. Sanin asalin abin shi ya sa muminai ba su da baƙin ciki a rayuwarsu. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa malamai suke faɗa, ai Allah ya ce in ka bi shiriyarsa, babu shakka a zuciyarka za ka ji sauƙi. Na biyu, Ibn al-Jauzi ya ce, waliyan Allah mataki na biyu shine Yanzuru ila ajril bala'i, duk musibar da ta zo, shi waliyin Allah ba girmanta yake dubawa ba, girman ladanta yake dubawa. Saboda duk musibar da ta zo, babu shakka tana zuwa ne da lada ga ɗan adam. To idan musibar ta zo da girma, tana nuna me ladansa yana da girma, shi yasa sai ya kama farin ciki, saboda ba shakka yanzu an samu wata dama a dalilin ta wanda zai samu lada mai yawa a ranar kiyama. Kaga ya fassara mana abin da manzon Allah ya faɗa da kansa, in kana ahaduhum la yafrahu bil bala'i, zaka ga mutum yana murna bala'i ya sauko, amma maimakon ya bacin rai sai aga yana ta farin ciki. Saboda me? Kana duba girman bala'in. Idan misali musiba ce ta auku, an hallaka maka ‘yan uwa, misali ‘yan ta'adda da sauransu. To idan ka duba gwargwadon yawan musibar da ta same ka, gwargwadon ladan da za ka samu a lahira. To ashe ko idan a wurin musibar ka tafi girma, me ya kamata? Ka fi kowa farin ciki, saboda me? Ladanka ya fi na kowa girma. Bayanin Ibn Jauzi kenan. Sai mataki na uku, a'ala daraja zalika, waliyan Allah a mataki na uku, su abin da suke gani, darajatu man yara anna hadha tasarruful malik fi mulkihi. Waliyin Allah wanda ya kai mataki na uku, idan musiba ta sauko gare shi, to shi ba ma ladar musiban yake dubawa ba, yana duba ne cewa Allah ne ya sarrafa abinsa, dama babu wanda ya isa ya hana Allah sarrafa abin shi. Wato abin nufi, kai ɗin mallakar Allah ne, ko ba haka ba ne? Tun da kai mallakar Allah ne, idan Allah ya aikata abin da ya so da abin da ya mallaka, akwai damuwa? Saboda ka ko tunanin ɓacin rai ba za ka samu ba. Idan musiba ta aukan ma, tunaninka shine, ai abin da duk ka samu Allah shi ya baka. Saboda ka in ya karɓi abinsa babu zalunci. Ko tunanin ɓacin rai ba ka samu. Sai Ibn al-Jawzi ya ce mataki na huɗu, arfa'u minhu man shagalathu al-mahabbatu an talabi raf'il bala'i. Akwai mutumin da tsaba son Allah take hana shi ma ya roƙi Allah ya kawar da wannan musiba, saboda shi a ganinsa saukar musiban sababi ne wanda ya sa ya samu dalilin kusantar Allah ko tsira. To wannan sababin baya fatan ma Allah ya raba shi da shi. Wannan duk yana cikin bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna ahadahum la yafrahu bil bala'i kama yafrahu ahadukum bil ata'i. Zamanin da waliyai sukan yi farin ciki idan musiba ta aukan musu, kamar yadda kuke farin ciki idan kyauta ta samu ɗayanku. Kaga ya nuna shi waliyin Allah duk sa'ilin da musiba ta sako gare shi, ya talazzazu bihi, daɗin zuwan musibar yake, li'annahu an ikhtibarihi nasha'a. Dama ya tabbatar abu ne wanda Allah ya yi na jarabawa, Allah Maɗaukaki zai ci gaba da jaraba mu, ko mumini ya sani babu ranar ƙarewar wannan jarabawa matuƙar mutum yana da rai. Wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira, annabi ya ce ma yazalul bala'u bil mu'min wal mu'mina, bala'i baya rabuwa da mai imani namiji ko mace, fi nafsihi, ko dai ya shafi jikinsa, wa waladihi, ko ya shafi ‘ya'yansa, wa malihi, ko ya shafi dukiyarsa. Wato haka ake ta jarabawa gare ka. Don haka idan damuwa ta zo gidanka, ka yi ma Allah godiya, ka yi fatar wannan damuwa ta zama dalilin tsirarka a ranar kiyama. Saboda ita damuwar tana iya zama dalilin fushin Allah gare ka, saboda yana iya zama dalili ya istidraji ga bawa. Wani lokaci Allah kan saukar da musiba saboda gargaɗi gare mu, amma shi waliyi yana ganewa saboda babu wani laifi da yake ma Allah. Kai ne baka aikata wani laifi sai musiba ta aukan maka. To a nan kaga za ka yi fatan wannan musibar ta zama dalilin tsirarka, saboda babu zunubin da kake aikatawa. Amma mutumin da yake aikata sabon Allah sai musiba ta aukan mishi, da farko ya fara duba wannan zunubin. Allah ya saukar da musibar saboda ta zama ishara gare shi, ya yi ƙoƙari ya tuba, ya yi ƙoƙari ya tuba kafin ajalinsa ya zo. Don haka yasa annabi yake cewa mumini da mumina Musiba, bala'i baya gushewa, yana samun su ko dai a ransu, wato ko dai musibar ta samu rayukansu, ko kuma musibar ta samu ‘'ya'yansu, ko musibar ta samu dukiyarsu. Sai annabi ya ce hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a, har sai mutum ya haɗu da Allah babu sauran zunubi a tare da shi. Kaga ya gwada cewar Allah tabaraka, inda malamai suka tabbatar abubuwa guda 10 ne, abubuwa guda 10 ne. Idan ka dubi waɗannan ayoyin da muka karanta, na ɗaya suratul baqara aya ta 38 wanda muka karanta, to ka tattaro waɗannan ayoyi da muka karanta zaka ga Allah ya ƙirga wasu abubuwa guda 10. Na ɗaya, bin shiriyar Allah, wanda ya zo a suratul baqara aya ta 38. Na biyu, al-imanu billahi wal yawmil akhir, shi ma yana suratul baqara aya ta 62. Na uku, islamul wajhi lillahi, ka miƙa rayuwarka ga Allah, wa huwa muhsinun, yanda Allah ya ce, wanda wannan kuma ya zo ne a suratul baqara aya ta 112. Ka miƙa rayuwarka ga Allah, ka ci gaba da zama mai kyautatawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na huɗu, al-infaqu min ghairi azan wala min ghairi mannin wala azan, wanda Allah ya faɗa, alladhina yunfiquna amwalahum thumma la yutbi'una fi sabilillahi, waɗanda ke ba da dukiyarsu a hanyar Allah sannan ba sa biyo baya, da Allah ya ce bil manni wal aza, kuma ya ce sirran wa alaniya. Wannan ya taho a suratul baqara har yanzu aya ta 277. Kaga waɗanda ke hidima da dukiyarsu kenan dare da rana, sannan ba sa gorantawa, ba sa cutar da mutum idan sun taimaka masa da dukiya, komai daɗewa ba za su taɓa maka gori ba. Na biyar, al'amalu salihu, aikin ƙwarai, wanda kuma shi ya zo a suratul baqara aya ta 277. Na shida, tsai da sallah. Na bakwai, bayar da zakka, wanda duka Allah ya jera su a aya ɗaya. Na takwas, mutuwar shahada, wannan kuma ya taho a suratu Ali Imran aya ta 169 zuwa aya ta 170. Na tara, at-taqwa, kiyaye Allah wal islah, wanda shine ya tabbata a suratu Yunus da Allah yake magana game da waliyansa, allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani suna kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga an samu guda tara. To sai na ƙarshen su wanda shine ya zo a suratul ahqafi, waɗannan ayoyin, wanda shi yasa malamai da yawa suke cewa ita wannan aya ta 13, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wannan kalmar ita ta ɗauki ma'anar duk waɗancan abubuwan da Allah ya ƙirga. Maimakon misali Allah ya ce ka yi imani, ka yi sadaka, ka ba da zakka, kamar yadda ta ƙirga su a nan a dunkule, innal ladina amanu, waɗanda suka, innal ladina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah shi mahaliccinmu shine Allah. To Allah ya ce me? Thumma istaqamu, sai suka tsayu akan wannan kalma. Don in ka dubi duk waɗancan kalmomin sun ɗauki ma'anan al-istiqama, wanda ya zo ta bayanin malamai da dama, wanda yana cikin abin da Ibn Rajab ya faɗa ta wajen sharhinsa na Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana sharhi game da hadisin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam nan kalma. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu jami'i awsafil Islam. Kaga al-istiqama kalma ce da ta hada siffofin musulunci gaba ɗaya, shi yasa al-Imam Muslim yayi babi akai, ya kawo hadisin 38, amma a riwaya ta kalma. To in ka dubi wannan aya, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, abin da annabi ya gaya masa Sufyan bin Abdullah Sakafi kenan. To da na ji haka sai na ce, ya Rasulullah, ma akhwafu ma takhafu alai, me kafi jin tsoron sa gare ni? Fa akhadha bi lisani nafsi, sai manzon Allah ya kama harshen sa ya zaro waje. Sai da manzon Allah ya fito da harshen, sun makala sai ya ce marhaza. Kaga annabi ya kamo harshen sa ya fito da shi waje, sannan sai manzon Allah ya ce to wannan shi na fi jin tsoron sa gare ka. To wannan ya nuna wato yana daga cikin bayanai da manzon Allah ya yi Game da ita wannan aya ta Suratul Ahqaf, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu suka tabbata akan wannan kalma, to waɗannan babu tsoro gare su, sannan ba sa shiga bakin ciki. Wato duk mutumin da ya kai martaba ta walittaka, wallahi idan wani abu ya shigo mar zuciya na tsoro, to baya tsoron kowa face Allah. Na'am, zaka iya razana shi, amma dai ya sani babu abun tsoro a duniya kamar Allah. Saboda duk wani abin da za a ji tsoronsa, ai Allah shi ya yi shi ko? To Allahn da ya yi abin da musiba ta aukan mishi baya bakin ciki, ya san daga Allah ne, ya san cewar Allah yana da damar ya yi abin da ya so da mallakansa. Saboda haka idan Allah ya saukar da musiba gare shi, bai zalunce shi ba. Kuma baya ga haka, annabi ya gaya mana gwargwadon musibar ka gwargwadon ladanka. Saboda haka waliyin Allah farin ciki yake idan musibar ta zo, saboda ya san wata hanyar lada ta zo gare shi. Kaga kenan za mu iya gane meye ma'anar fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro ga waliyan Allah, kuma babu bakin ciki gare su. Saboda me? Saboda sanin Allah da yarda da hukuncin Allah. Shi yasa da tsoron da bakin ciki gaba ɗaya bai da tasiri a zukatan waliyan Allah. Allah maɗaukaki ya raya zukatanmu da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا.